Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Labarai daga ƙungiyar AES akan wato wani sabon tanadi da wayannan wato ƙasashe na wato Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali suka yi wa ƙasashen nasu. Wanda mai sauraro, ga wani rahoto da muke tafa da shi daga
Nijar ta kaddamar da wani taron bita tare da nazari kan muhimman batutuwan da ke ci wato da ke ciwa fannin kiwon lafiyar ƙasar tuwa ƙwarya. A taron da tsawon kwanaki 5 da ke samun halartar masu ruwa da tsaki daga ko'ina cikin faɗin ƙasar, musamman ma na fannin kiwon lafiya, zai duba tare da ɗiga ɗamba kan muhimman batutuwan da ke ci ma fannin tuwa ƙwarya da kuma magance matsalolin. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya halarci zaman taron da kuma rahoton da ya aiko mana.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta bayyana cewa yanzu haka Nijar na kunshe da gidajen asibiti 4,434 a faɗin ƙasar baki ɗaya, daga ciki 3,752 na gwamnati, 37 na jami'an tsaro, kana masu zaman kansu guda 682. Kuma da yake jawabi a bikin buɗe taron, ministan kiwon lafiya na ƙasar ta Nijar, Colonel Major Garba Hakimi, ya bayyana wasu daga cikin abubuwan da suke jira daga wannan taro na likitoci na ƙasa. Ya ce a tsawon waɗannan kwanaki 5 za ku yi bitar sakamakon tsare-tsaren kiwon lafiya na wannan shekara ta 2025 domin tantance nasarori da aka samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta wajen aiwatar da tsare-tsaren. Kazalika za a yi bitar girman gudunmuwa da gwamnati da kuma masu hannu da shuni kowanne ya bayar a wannan fanni na kiwon lafiya a watanni 6 na farko na wannan shekara a ƙasar ta Nijar. Sannan muna jiran ku fitar mana da shawarwari na yadda za mu inganta tsare-tsaren kiwon lafiya na shekara ta 2025 da shekara ta 2026. Lokacin wannan zama dai, ma'aikatar kiwon lafiya ta zano wasu daga cikin larurorin kiwon lafiya kamar su cutar sankarau da cutar kyanda da kwalara da kuma musamman zazzaɓin cizon sauro da ta ce aka fi fama da su a ƙasar ta Nijar a wannan shekara. Kuma wakilin ƙasashe masu hannu da shuni da ke tallafawa Nijar a fannin kiwon lafiya, Mr. Kazimir Manengu, ya ce a shirye suke su ci gaba da tallafawa ƙasar a wannan fanni. Sai dai koma me ake ciki, ina mai tabbatar muku da cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da tallafawa Nijar duk da wannan matsaloli da ke da akwai. Akan haka ne ma nake kira ga duk masu hannu da shuni da ke halartar wannan taro da su yi amfani da wannan dama wajen faɗawa juna gaskiya kan matakan da suke ganin ya kamata a ɗauka waɗanda za su ba su ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo taimako da zai babban tasiri a ƙasar. To sai dai a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki a kan harkokin kiwon lafiya na ƙasar ta Nijar ke gudanar da wannan taro, na nemi jin ta bakin wasu mazauna birnin Yamai kan yadda suke kallon sha'anin kiwon lafiya a ƙasar da kuma abin da suke jira daga wannan taro.
To, batun kiwon lafiya dai abun da ɗan dama-dama dai. Tunda game da ababen da shugaban ƙasa ya yi a baya na
Ƙasar ta Nijar ke gudanar da wannan taro, na nemi jin ta bakin wasu mazauna birnin Yamai kan yadda suke kallon sha'anin kiwon lafiya a ƙasar da kuma abin da suke jira daga wannan taro.
To, batun kiwon lafiya dai abun da ɗan dama-dama dai. Tunda game da ababen da shugaban ƙasa ya yi a baya na rage kuɗin remission nan ya yi.
A da in ka je gidan likita ka kai yaro yana da zahin jiki, da farko ma allura wannan ta zahin jiki kyauta ake, amma yanzu idan ka je allura ma dala 20 a ce sai ka je ka. Kuma mata in an je ai wurin aihuwa, wallahi saji fama wannan vraiment suna walakantar da matanmu. In da an ga kamar alaman talaka kake, ba mai dibin ka.
To wallahi alhamdulillah, ina tunanin kamar irin matakin da aka ɗauka, magunguna da gidan sauro da ake rarraba mutane.
Wallahi akwai saura, dan duk sun aihuwa, dan ko ni kaina na kai iyalina sun kai bui, amma duk sun rasu saboda rashin ba a kula inda ya baka da kuɗi.
To na ga dai ba ma jima ba, hospital de reference an kawo kayan aiki, kuma an rage kuɗin magani, su dialysis da sauransu kyauta na aka yin su.
Za a dai share kwanaki 5 ana gudanar da wannan taro wanda ake kyautata zaton Zai fitar da muhimman shawarwari da za su taimaka ga inganta yanayin kiwon lafiya a ƙasar ta Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku labaruruka namu na IS. Burkina Faso ta kori babban ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasanta da sababi mai matuƙar.
To dai masu sauraro, su daga cikin labaran da muka kawo ma kenan akan wannan lokaci daga wato wannan ƙungiya ta AES wadda ta haɗa Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Kuma wannan ƙungiya ba tana hakan ne ba don komai ba sai la wato ganin an samar da wato babban ci gaba wato a ƙasashen nasu da inganta wato tabbataccen tsaro. Masu sauraro dai, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.